Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ke buɗe takunkumin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dattawa da na wakilai a wannan rana ta Laraba. Tuni jam'iyyun siyasa suka fara tsara yadda za su aiwatar da nasu yaƙin neman zaɓen kamar yadda yake ƙunshi bisa al'adar irin wannan lokaci. Wannan da yana zuwa ne yayin da wasu 'yan siyasa ke ci gaba da bankaɗo irin gyararrakin da suke buƙatar jam'iyyunsu su yi domin samun nasara a manyan zaɓukan da ke tafe. Su kuwa 'yan jam'iyyun hamayya a jihar Jigawa sun fara matsa kaimi wajen ci gaba da hamayya da manufofin jam'iyyar APC tun bayan fitowar sakamakon zaɓen gwamnan jihar Osun da suka bayyana shi a matsayin 'yar manuniya ga zaɓukan da ke tafe. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke ba 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashe na 39 ya ba su dama. Yana hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ke buɗe takunkumin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dattawa da na wakilai a wannan rana ta da dai jam'iyyun siyasa suka fara tsara yadda za su aiwatar da nasu yaƙin neman zaɓe kamar yadda yake bisa al'ada irin wannan yanayi. Kamar da kowane irin lokaci, jam'iyyun siyasa na tsara yadda za su gudanar da nasu yaƙin neman zaɓen tare da bin matakan da ya kamata wajen ganin sun kaucewa yin karo da juna kamar da yadda yake ƙunshi cikin yarjejeniyar da jam'iyyun suka sanya wa hannu kafin buɗe wannan yaƙin neman zaɓe. Jam'iyyar PDP guda ce daga cikin wacce ta fara wannan yunkuri na fitowa da irin shirin da za ta yi domin shiga wannan fage, kamar yadda a wannan rana ɗan takarar sanata na jam'iyyar PDP a shiyar Jigawa ta Tsakiya, IGP Suleiman Abba mai ritaya, ke kaddamar da nasa yunkurin da wani taron manema labarai domin yin godiya ga mahukuntan jam'iyyar tare da fayyace kaɗan daga cikin irin manufofin da ya sanya gaba.
Sanin kowa ne cewa jam'iyyar PDP ta tsayar da ni, wadda kusan godiya ta ga Allah ga wannan abin da ya faru a ba ta da iyaka. Haka kuma ina son amfani da wannan dama na gode wa shugaban jam'iyya, tsohon gwamnan Jigawa, Alhaji Sule Lamido, wadda ya tsaya tsayin daka ya tabbatar da cewa an bani wannan dama ta neman zama sanata na Jigawa Central. Bayan shi akwai Alhaji Mustapha Sule Lamido, wadda shi ma yana cikin wanda suka tsaya a kan lalle na tsaya na nemi wannan takara. Ne musu godiya, godiya ta musamman, da kuma dukkanin shugabannin PDP wadda na san da damar su sun saka baki. Ba a rasa wanda za su ce a'a. Ina jan hankalinsu, lokaci ya wuce. Ina roƙon su ma dan Allah dan Annabi su dawo kan hanya, domin me? Domin jam'iyya ta samu nasara, domin kuma jama'ar ke wannan shiya su ci moriyar abin da Allah ya ɗora. Ni ina tabbatar ma jama'a cewa ɗanku Allah ya bashi ilimi na boko, yana da digiri guda biyu, ɗaya akan tarihi. Tarihin nan wanda duk ya karanta tarihi to zai san jama'ar duniya baki ɗaya, zai san ina suka fito a yadda su suke faɗa. To ashe wannan abu zai mun amfani idan na je majalisa. Haka kuma Allah cikin ikon shi, a cikin aiki na yi karatun lauya, na zama lauya. Wannan wuri na yin doka ne, shine ma ƙurewa a yin doka. Wanda haka ni a matsayina wadda na yi aikin ɗan sanda har na kai Inspector General Police, na san duk hanyoyin da ya kamata a bi a tabbatar da tsaro. Wannan tsaro wanda muke gani yana taɓarɓarewa musamman a kusa da mu, ya kamata mu ɗauke shi da gaske. In ka ga aka ce in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama wuta, ka shafa naka ruwa. To wannan tuganin ma da za a yi, ai shafa ruwan ne, domin zan je in tabbatar an samo kan zaren na me yake kawo wayannan abubuwa, a yi maganin su.
IGP Suleiman Abba mai ritaya kenan. Kasancewa gaba ce da tuni 'yan siyasa suka fara magantuwa tare da tsokaci kan irin 'yan takarkarin da suke neman kujeru a zaɓukan da ke tafe, ya sa shi ma sarkin yaƙin Matawallen Kazaure, Coach Atiku Umar Katanga na jam'iyyar ADC, ke ɗauke da nasa tsokaci kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Lokaci yayi da za mu fito 'yan takara na wata jam'iyyu, ba iya jam'iyyar da muke ba, za mu fito idan suna da nagarta mu faɗi nagartarsu. Don haka muke kira mu al'ummar ƙaramar hukumar Kiyawa, muna da tabbacin cewar ba mu fi kowa muna ba illa tsaye da ɗan takarar jam'iyyar APC tsakanin Dutse da Kiyawa, domin ɗan takara ne wanda a ƙaramar hukumar Dutse ma bai taɓa cin zaɓe ba. Mutumin
Ya yana ɗan majalisa ka ce bai taɓa cin zaɓe ba?
Yan conclusion aka yi kuma ba shi ya ci ba, aka kwata masa. Yau ga ranar fita kunya ta Zo na ce maka ga ranar fitar kunya ta zo, ya ci zaɓen. Don haka muke kira da mutumin da yake dan majalisar tarayya yake fanti a masallatai, yake cewa masallacin yayi babu wani abu da kai daga nan
hamayya ne dama da za
tun daga kujerar mai girma gwamna har kujerar ciyamomi har kujerar kamsuloli, ba wanda ba za mu fito mu masa zazzagar riɗi ba. Duk wanda yake da amfani a gun jama'a za mu faɗe. Muna nan za mu fito da ƴan takar. Wallahi yau in ka ɗauko baraya ka ce baya wani abu, kuma idan abubuwan da ya a baya ba za ka ce kai ba, za mu fito da ɗan takarar da ya dace a Dutse da Kyau, wanda ko ba a jam'iyyar mu yake ba za mu fito mu ce a yi shi. Amma wannan ɗan takara na jam'iyyar APC, na yi mamaki jiya da ya je wani layi ake cewa ba a yi, yake cewa ko ba a yi maka ba a yi ba. To muna so mu gaya maka cewa wannan zaɓen kamar zaɓen Osun za a yi, mutum za a yi ba jam'iyya ba, kuma babu magana cewa za ka kwaci mulki ko za a kwata maka mulki. Wallahi talaka hankalinsa ya waye, mutumin da ya cancanta shi za mu fito mu gaya al'umma. Daga nan har zaɓe za mu kalubalanci wannan mutum.
Kwata Tiku Umar Katanga kenan. Daga kan wannan gaba ta batun buɗe yaƙin neman zaɓe, mu ɗauki kalaman shugaban ƙungiyar dalalan jihar Jigawa Suleiman Ibrahim Bakin Jeji da ke fayyace irin shirin da jam'iyyar APC ta yi baya ga tsokaci irin na siyasa.
Muna gode mai girma gwamna da ya bamu iko na wannan ƙungiya ma ta sahale mana muke gudanar da ayyuka kala-kala da kuma harkokin tsaro, wadda in mun zo za mu ba da haya mun san irin waɗanda za mu bawa da kuma ta goma shi dai har Allah ya kawo mu wannan rana ta wannan aka buɗe harkar kamfai wanda za a shiga lungu da sako. Don Allah ya yarda za mu ji daɗin kamfai lafiya kuma mu gama lafiya. Kuma ina kira ga shi wannan mutum da muka zo aka kai shi gaban gwamna, daga baya ya zo ya yi wasan baya. To mu a Dutse ba ma kin karuwa, amma in dai karuwa irin ta wannan mutumin ce ma ba ma kaunarta.
Wato dai kamar kuma daga baya kun yi kuskuren ɗaukar kashi wajen gwamna kenan.
Wallahi in mun san haka yake, ni daman shine yasa duk waɗanda nake karɓa ban taɓa kai su gurin gwamna ba. Na karɓi jigajigai manya-manyan 'yan jam'iyya daga PDP waɗanda suka fi shi ma, wannan suke da mutane, suka da structure a sauran mazaɓu, wanda su in sun zo ma sun kawo mutanen su ma, wallahi tallahi gwamnati ta yi mamaki. Ba mu taɓa ban je da su gurin gwamna ba, amma wannan an ɗauke an karrama, an ɗauke an kai gaban gwamna. Ku ma PDP ku hankali da shi, domin wannan ba ɗan siyasa ba ne wallahi. Kuma daga yanzu ba ɗan majalisa ba ko sanata ne baya cikin jam'iyyar APC ya ce zai dawo, wallahi ba wanda zai ƙara kai gaban gwamna. In dai ba zai yadda a gaban jam'iyya mu kirawo jam'iyya a zo a karɓe ta a gabansa ba, sai dai fasa tiga jam'iyyar. Kuma in muna jam'iyya, wannan jam'iyya ta Dutse Local Government, da mu da su mu zuba da ga mu ga da su waye zai kada wani.
Suleiman Ibrahim kenan. Daga jam'iyyar ta APC mu leƙa wajen taron ziyarar da ƙungiyar waɗanda suka nemi takarar majalisar jiha a jam'iyyar APC ba su kai ga samun nasara ba, suka kai ofishin gamayyar ƙungiyoyin da ke goyon bayan jam'iyyar APC domin yin rajista da kuma tabbatar da aniyar sunayen jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, kamar yadda shugaban wannan ƙungiya Kwamaran Muhammad Babangida Muhammad ke ƙarin haske.
Wannan dalilin ne yasa muke ganin kwakwale da tunani na manya da matasa da suka yi takara a majalisar jihar nan, kasancewar sun fi kowa kusanci da jama'a, ya kamata a ce ba a yi wasa da su ba. Wannan ya bayu da muka haifar da wannan forum din na 27 year 2027 APC State Assembly Aspirants Forum. Sai muka ga cewa don mu yi wa dokar jihar Jigawa, tsari na jam'iyyar APC da tsari irin na gwamnatin mai girma gwamna biyayya, ya kamata mu zo mu yi rijista a wannan cibiyar gamayyar ƙungiyoyin jam'iyya na jiha gaba ɗaya. Waɗannan mutanen da kake gani da daman su basu ƙaraso ba saboda nisa. Yanzu haka sakonnin da muke karɓa a WhatsApp shine muna hanya, muna hanya, muna hanya. Amma duba da lokaci baya jiran wani, ya zama wajibi mu yi abin da ya kamata a madadin waɗanda suke nan da kuma waɗanda suke hanya. Idan Allah ya sa sun zo, waɗannan sun ɗauke musu. To wannan ƙungiya mun kawo ta ne formally mu yi rijista. Mai girma DG, a mataki na jiha akwai shugabanci, a kuma mataki na kowace local government akwai wakilci na mutum biyu, waɗanda mutum biyun nan kuma su ne in sako zai zo ko wanda akwai da za a tafi kar da wannan ƙungiya za su kai sako har ƙasa. A wannan tsarin da muka taho da shi, wannan mutum biyun da muke da su a kowace local government duk mutane ne da aka yarda da nagartarsu, aka yarda da ingancin su da ƙauna da suke wa mai girma gwamna, cewa akan kanmu an bar mu za mu iya bakin ƙoƙarin mu mu rarrashi junan mu don a zo a yi tafiyar mai girma gwamna ba da wasa ba. To wannan shine dalilin da yasa muka zo gabanka, mu kawo wannan ƙungiya gabanka mu yi rijista.
Kwamaran Muhammad Babangida Muhammad kenan. Tunda muna jam'iyyar APC, mu je kalaman yaban da Kawo Burtalan ke yi wa kwamishinan ma'aikatar ƙasa da safiyo na jihar Jigawa bisa irin sauye-sauyen da ya kawo a waccan ma'aikata.
Ahmed Kaugama mutum ne jajirtacce, domin yau mun shiga ma'aikatar ƙasa da safiyo mun tabbatar ƙarfe 8 kamar yadda ba ma shayin. Wallahi mai girma gwamna idan yana zuwa sabe ƙarfe 7 ya shiga ma'aikatar ƙasa da safiyo.
An samu sauƙi kenan.
Ai da zuwa nan bawan Allah nan mun ga su kansu ma'aikatan ƙasa da safiyo sun za ta tattarin su. Yau idan ka shiga wannan ma'aikata za Ga ƙarfe 8 kowa yana ofis ɗinsa. Domin me yasa? An samu jajirtaccen shugaba wanda duk inda bawan Allah na yake, idan ba wani aiki ya tafi na mai girma gwamna ba, ƙarfe 8 yana ofis ɗinsa. To kaga iya wannan yau zamu iya cewa wallahi yau kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma dama mun wa Allah godiya, ranar da aka ɗauko bawan Allah nan muka ga sunan shi a social media a matsayin wanda za a tabbatar da shi a matsayin kwamishinan ƙasa da safiyo, to wallahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda Honorable Ahmed Kaugama mun ga yanda yake tafiya da structure shugabanci a ƙaramar hukumar Dutse da jihar Jigawa. Yau idan ka ɗauki iya ƙungiyar dillalai da ya ɗauka yake tafiya da su, ake shawarwari da su, yau iya waɗannan mutanen mun tabbatar za su taimaka masa akan harkokin aikinsa. Yau idan ka ɗauki ɓangaren manoma, yau duk wani manomi ya san an ware masa guri da aka ce Kowa an ba shi hakkinsa.
Wato dai an ba kowa hakkinsa.
Har da idan ka ɗauki makiyayi Fulani da suke kiwo, yau har ware gurare aka ce su je ga gurin kiwon su na ba tare da sun yi ga sun wasu ta'adi ba, wanda a baya an samu saɓani har rigingimu haka har wasu suka rasa rayukansu. Amma daga zuwan bawan Allah na Ahmed Kaugama ya tabbatar mana jajirtaccen mutum ne, ya tabbatar mana ba duniya ce a gabansa ba, ya tabbatar mana kare martaba mai girma gwamna ita ce a gabansa.
Kawur Tilan kenan. Suna yadda magoya bayan jami'ar APC ke ci gaba da bayyana irin fatan da suke da shi na lashe zaɓukan da ke tafe. Shi kuwa shugaban ƙungiyar nan ta shinkafa da wake na ƙaramar hukumar Dutse, Zaila na Ali, kira yake ga al'umma da su duba nagartar kowane ɗan takara da za su zaɓa.
'Yan takarkarin namu dole ne fa mutanen karamar hukumar Dutse mu tsaya, mu taje, mu tsefe, mu zaɓi cancanta.
Gane me kake nufi ba fa?
Cancantan nan ita ce kada mu maimaita kuskuren da muka maimaita a baya, domin karamar hukuma ta Dutse karamar hukuma ce ta zaman lafiya, wanda tsakanin manoma da makiyaya muna zaune lafiya. Ba ma son wani abu da zai kawo mu zaɓo mutumin da zai zo ya daddatse mana burtalai da makiyayai, ya dawo mana da bara bana.
Wai dai 'yan takarda ku ba sabi bane ne a kowane mataki, daga majalisar jiha, majalisar tarayya, sanata, duk gaba ɗaya fa sabi ne.
'Yan takarkarin namu akwai kitso da kwarkwata, domin akwai gun da bai cancanta a zaɓa ba aka zaɓa, wanda elders ɗin nan suna gyangyaɗi aka ɗauko wannan mutum ta bayan danga aka je hoye. Saboda haka mu mutanen ƙaramar hukumar Dutse ba za mu yarda da wannan ƙaƙan ba, kuma haka mai girma gwamna ya gaya mana.
Ku fa a ce ba kwa son a zauna lafiya, kullum su ku taɓa can sai ku taɓa can.
Zaman lafiyar ɗan ƙaramar hukumar Dutse da ɗan jihar Jigawa ne mu zaɓi mai girma gwamna, mu zaɓi dukkanin mutanen da suka cancanta. Kuma wannan abin ya faru a Karnaya da Abaya da mazaɓar Madobi, mun ga irin fitintunin da wannan abin ya ja mun a baya. Saboda haka yanzu ba ma buƙatar wannan abin a sake maimaita.
Wai ko kana da shakku akan APC taka ne?
Ni shakkun da nake da shi akan duk ɗan takarar da bai ɗau hanya ɗoɗar irin ta mai girma gwamna ba, ina da shakku akan wannan.
Zalana Ali kenan. Mu koma jami'ar hamayya ta PDP domin ɗaukar kalaman Yahaya Harka da ke tsokaci kan irin ziyarce-ziyarcen da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ke kaiwa domin duba irin ayyukan da gwamnatinsa ta bayar.
Ba don komai ba, saboda wannan abin ya ishe mu. Sauran jihohi suna nuna mana cewa mutukar suka buɗe waya, abin da suke kalla kawai shine mai girma gwamna ya wa 'yan kwangila faɗa, ya wa ma'aikata faɗa, maimakon a ga hoton aikinsa wannan aka fara aka gama, 'yan Jigawa suke amfana, ba za su ga wannan ba. Sai dai kawai idan mai girma gwamna zai fita, masu kyamara su je a kafe kyamara, mutane suna kallo, al'umma suna kallo, suna tunanin aiki suke yi.
Ba tsayawa bane kan amanar da ya bayar tare da bibiya.
Mu abin da muke buƙata shine a fara aikin a gama. Yau ina mai tabbatar maka, ko miliyan 1000 ka sa wa ɗan jam'iyyar APC ka ce ya nuna maka aikin mai girma gwamna guda biyar wannan aka fara aka gama, ina mai tabbatar maka ba zai ci wannan kuɗin ba. Hakan ta sa muke roƙon mai girma gwamna, wannan zamu zaɓa 2027.
Ku ba ku gani kenan.
Idan ka zo, dan Allah, wannan tantan da aka tara a ƙaramar hukumar Dutse, idan za ka raba, ka raba ta bisa ka'ida, ka yi abin da ya dace.
Sai ku bari a zaɓe tukuna.
Maganar ita ce, ai wannan ina mai tabbatar maka kamar an yi an gama, domin da muna tunanin mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi zai iya zuwa na uku a zaɓe, amma yanzu daga zaɓen Osun ya nuna mana cewa in dai har gwamnoni sama da 20 za su je su taru a jiha ɗaya su kasa kawo wannan jihar, to idan kowa ya koma jihar sa me zai iya yi?
Ya Harka kenan. Daga jami'ar ADC kuwa, Sadi mai matasa ne yake ɗauke da tsokaci kan irin shirin da jam'iyyun hamayya suka yi wajen fafatawa a zaɓukan da ke tafe, tare da buga misali da yadda sakamakon zaɓen jihar Osun ya gudana.
'Yan sanda 10,000 aka ɗauka aka kai akan zaɓen jiha guda, banda kwamishinoni, banda gwamnoni, banda ministoci, banda duk wani mai ruwa da tsaki a gwamnatin Najeriya. Wata jam'iyya wadda ma mutane ba su santa ba ita ce ta yi nasara a zaɓen da ya faru a jihar Osun. To wannan ƙalubale ne ga jam'iyyar APC ta sani cewa mutane ba ta ita suke ba, domin duk abin da za ku ɗauka ku ba wa al'umma, mutane sun riga sun yi farga kuma ba za su zaɓe ku ba. Jam'iyyar APC ta riga ta gaza ta kowane fanni. Duk kuɗin da aka ƙirƙiro da shi ake biyan kuɗin akwati ko kuɗin adaka, ku karɓa fensho ne da gratuity na shekaran da wuce a baya wanda ba a taimake ku ba ake baku, ku karɓa ranar zaɓe, ku fito ku zaɓi ra'ayinku. Ya kamata mutumin arewa ya kansa faɗa, mu gane cewa.
Mu fa wannan abun kullum mu ne koma baya. Ƙasa arewa mu muke da Sir Ahmadu Bello, muke da Sardauna, muke da Tafawa Balewa, muke da Shehu Usmanu Dan Fodiyo, wanda tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka dama akwai tsarin mulki na gargajiya a ƙasar arewa. Amma ya ilahi, a ce in zaɓe ya zo mu ne koma baya. Don haka mutane a fito kwai da kwarkwata a yi zaɓe, amma a tabbatar da cewa jam'iyyar APC ba zaɓe ta ba ta kowace sifa. Kada ka ce kana son wani baka son wani, domin in dai ka zaɓi ɗan jam'iyyar APC to Tinubu ka zaɓa. Don haka duk yadda za mu fito mu kada wannan mutane.
Sai mai matasa kenan. Kada shi ma Haruna Lawan Dan Zaki Tsallakawa na jam'iyyar PDP tsokaci yake kan ɗan takarar majalisar jiha na jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, dangane da matsayar waccan takara.
Gwamnan matasa, tabbataccen ɗan takara zaɓaɓɓe mai lasi mai tikitit, wanda ƙaramar hukumar Birnin Kudu ta shaida shi ne ɗan takara, wanda aina ta shaida shi ne ɗan takara. Amma na ji wata gutsuri tsoma da ake ciki. Wannan gutsuri tsoma, abinda muke magana har kullum shine cewa duk abin da za a yi, in za a yi adalci, a kai adalci. Bakin ciki ba inda zai kai mutum, hassada ba inda za ta kai. Bashir Mango, ka kwantar da hankalinka. Da yawun yan karamar hukumar Birnin Kudu nake magana. Karamar hukumar Birnin Kudu sun tabbatar, mata da maza, ka tabbatar da cewa kai ne tabbataccen ɗan takara. In ku aka samu akasin haka, ko jam'iyya mai alade ka koma, Bashir Mango, yan karamar hukumar Birnin Kudu suna tare da kai. Kuma wannan kiki juna da ake, mutum biyu ne rakkin, ɗaya a Gantsami, ɗaya yana nan a karamar hukumar Birnin Kudu. Shi ko daman karamar hukumar Birnin Kudu me yayi wa mutane? Mutumin da muke mishi kirari da shi ne shugaban yan antifati na jihar Jigawa a kunshin gwamnatin Malam Umar Namadi Dan. Jam'iyyar ADC jam'iyya ce wadda za ta fitar da mutane daga halin haula inda aka fada a Najeriya.
Haruna Launan Zaki Tsallakawa kenan. Kamar bar jam'iyyar ADC, sai mun ɗauki kalaman shugaban matasan jam'iyyar nashi Jigawa ta Tsakiya, Abubakar Suleiman Masamawa, bisa irin halin da suke ciki na rashin ruwa a wancan yanki.
To al'ummar karamar hukumar Birnin Kudu wayayyu ne, jam'iyyar ADC suke yi, kuma jam'iyyar ADC za su zaɓa, domin wannan gwamnatin ta mai girma Dan Modu ba ta yi wa karamar hukumar Birnin Kudu abin da za ka lissafa shi a matsayin abin da ya kai miliyan 10 ba tsawon shekara.
Kai da kake dan jam'iyyar hamayya, ai dama abin da za a tsammata za ka faɗa kenan.
Ba wannan magana ake wa Nura, yanzu masifar da tafi komai damun karamar hukumar Birnin Kudu ita ce maganar ruwa. Dan karamar hukumar Birnin Kudu na san mutumin ta kullum sai ya sayi ruwa akalla na 3,000.
Wai na babban aikin ruwan da aka ce an yi?
Za dai ka ga abu a hoto ga hinan gingiringin, amma ba shi da amfani. Karamar hukumar Birnin Kudu muna da hanya da ta da kwanar Zazuka, bata wuce ka yi tafiyar minti 10 ba ka je ƙarshen ta. Amma wannan hanyar ina tabbatar maka yanzu kai awa 3 kafin ka je ƙarshen wannan hanyar. Hanyar bata wuce kilomita 5 ko 6 ba, amma wannan hanyar sai kai awa 2 daga Zarena baka je garin Shingurin. Yan karamar hukumar Birnin Kudu wayayyu ne, jam'iyyar ADC suke yi, Atiku Abubakar za su zaɓa, gwamnan jihar Jigawa Sabo Mama na Kudu za su zaɓa, sanatan mu Ahmed Isa Barandu za su zaɓa, Sa'in Birnin Kudu Idris Bello Idris, ga kuma ɗan ƙaramin su gwamnan matasa Bashir Ibrahim Mango, wadda ko gobe ka sa akwati Bashir Ibrahim Mango ya ci zaɓensa.
Abubakar Suleiman Masamawa kenan. Suna mun da shani irin na siyasa, shi kuwa Shehu Ibrahim Dan Sara, shugaban ƙungiyar masu gyaran waya na garin Sara a ƙaramar hukumar Gwarme, ba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar na Madiki ta faɗa shi bisa irin ayyukan da ya ce ya samar a wancan yanki.
Kan fili da ya bamu na yan sha da karar shanu da aka tashi shanu aka musu kara, mu kuma ya zo ya bamu yan waya domin ya ce zai zo ya gina mana domin matasa. Don haka muna goyon baya 100% akan wannan shugabanci na shi. Da bamu da fili, akan hanya muke, akan wani space attachment, in go ya cika a zo ana ta sace-sace da daddanne mutane da danne mutane haƙƙin su. Shi yasa muka ce to gara mu zo mu yi godiya tunda Allah ya sa mun samu wannan. Muna godiya ga mai girma ciyaman na Gwaram Abdulkarim Fagam da fatan alkhairi, da kuma mataimakinsa Nasiru Zubairu da kansila namu Magaji Umar, muna godiya. To ina kira ga susi biyayya ga gwamna domin a fito a kada masa ƙuri'a tsakani da Allah, domin mutum ne mai jajircewa. Kuma ina kira ga matasa da su buɗa kunnen su, su yi hankali akan wanda zai zo ya taimaka mana. A baya mun nema gwamnati ta wuce ba mu samu ba, wannan karo kuma Allah ya sa muka bi ta hanyar hanyoyi da dama zuwa PS da AS na gwamna, suka taimaka mana, suka gaya mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya ce to ya kamata a duba al'amarin mu, a zo a taimaka a yi mana wannan abu don matasa su inganta saboda gobe.
Shehu Ibrahim Dan Sara kenan. Daga Ta PDP shi kuwa na Malemi Nama Galadimawa martani yake kan taron da jam'iyyar APC ta gudanar a mazaɓar Kaci, baya ga tsokaci kan 'yan takarkarinsu na jam'iyyar PDP.
Mutanen mazaɓar Kaci su za su fara kada Bola Tinubu daga Dutse Local Government, damun daga nan ake cin zaɓen sanata. In Allah ya yarda, kafin 12 rana Bola Tinubu ya faɗi. Ba wani ɗan siyasa da zai iya kawo mutum 10 akwatinsa ko a mazaɓarsa a Dutse Local Government a mazaɓar Kaci. In Allah da jam'iyyar PDP ta ci zaɓe.
Kai kake gani kenan?
Insha Allah Suleiman Abba shine sanata na farko da za a fara faɗa mazaɓar Kaci ta fara ka ita ce damun take iya cin zaɓe. Saboda haka Suleiman Abba ya yi hanyar da yawan mutane sun zama manya-manyan 'yan sanda a Najeriya. Ya taimaki mutane, ya samar da ilimi, ya yi aikin gwamnati, an samu tsaro Suleiman Abba.
Ka cire saboda kawai ɗan takararka ne.
Saboda haka muke yabawa mai shinkafa Busirka, wa'annan dakarun Suleiman Abba ne. Saboda haka kafin 12 rana mun kada kai a mazaɓar Kaci, saboda ka kasa taimakon 'yan jam'iyyarka.
Kun taimaki naku?
Mu 'yan namu an taimake su. Jam'iyyar PDP ta yi duk abin da za ta yi a kan talakan Allah da lafiya, ilimi, shayar da ruwan sha a jihar Jigawa da Najeriya. In Allah ya da Santuraki zai zama gwamnan jihar Jigawa.
Na Malami Nama Galadimawa kenan. Da gangen karamar hukumar Buji, Alhaji Dan Kana Sabo ne yake yaba wa shugaban karamar hukumar Honorable Najibullahi Falalu, baya ga bayyana rashin jin daɗin sa da wani abu da ya faru da ke bayyana gazawar guda daga cikin 'yan takarkarin jam'iyyar su.
Dangane da tarbar mai martaba sarki wanda ya je kaddamar da zakka a karamar hukumar Boji, aka fara ta gundumar Yayari, mai girma hakimin Yayari wanda shine kullun yake zuwa na ɗaya a masarautar Dutse. Mai martaba sarki, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jagora, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Yana nan zaune tun ƙarfe 9 har ƙarfe 2 yana rabon zakka, da kansa yake ba mabukata zakkan nan hannu da hannu. Daga aka taso daga Yayari aka taho gundumar Gantsa, mai martaba sarki yana nan tun ƙarfe 2 har zuwa ƙarfe 5. Daga nan aka tafi karrama wata makaranta da karrama mutane da suka assasa wannan makarantar. Akwai Allah ya ji kan Alhaji Dr. Nuhu Muhammad Sunusi, Allah ya sa yana aljanna. Ana ba mutane kyaututtuka, sai ga wani ɗan takarar Boji Birnin Kudu ta majalisar tarayya a matsayin Boji Birnin Kudu Na APC, wanda ya shigo ba tare da sanin shugaban karamar hukumar Boji ba, ba tare da sanin jami'an tsaro ba, amma wannan mutumin nan da yake neman takarar nan ya shigo ta hannun wasu mutane ba tare da ya shigo da
na APC kenan. Kamar dai ku shigowar tashi da yadda ya shigo ya fita din ne bai muku daɗi ba.
A iya tunaninmu a baya, shi wannan mutumin wani ma bai taɓa ganin sa. Ya tara mata nura, an ɗauko matan aure an kai su kowace mazaɓa, matan nan mutum biyar biyar. Ya ɗauko kuɗi ya ba su naira 2,000. Wata mace, kowace mace ta ɗauki babur akan naira 5,000. Hasali da sati ya dawo sai sake tara matan nan, ya zo ya ba su naira 500 biyar a matsayin takarar Boji Birnin Kudu yake yi. Wannan mutumin da ya shigo an ce ɗan uwan Magaji Da'u ne, to ya je ya tambayi Magaji Da'u, ba da haka yayi siyasa ba.
Alhaji Dan Kana Sabo kenan. Daga nan leƙa ofishin jam'iyyar APM mai alamar rogo da ta gudanar da taron kammala dukkanin wasu shirye-shirye na fitar da 'yan takara da kuma fayyace irin shirin da ta yi na shiga a fafata da ita a manyan zaɓukan da ke tafe. Kamar yadda shugaban jam'iyyar na jihar Jigawa Isa Muhammad Ringim ke tsokaci yayin wancan taro.
Abin da ya tara mu a yau shine cika doka ta hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta. Duk lokacin da kuka ba da 'yan takara a matakin farko, to yanayi kan zo da a samu ɗan takarar da ya fi abin da ake da shi a hannu, ko kuma wani ɗan takarar wani uzurinsa na kansa ya sa yake ganin wannan takarar ba za ta yiwu a gurinsa ba. Hukumar zaɓe ta ba da wannan lokaci domin a zo a yi taro kamar yadda aka yi wancan taro na farko, aka sa ɗan takarar da zai sauka, to shi ma na biyan haka za a yi. Wannan zama da muke yi shine yau taro ne na fidda gwani na wanda ya bari da kuma wanda zai shiga. To da Allah da Annabi, a gurin akwai hukumar zaɓe, kuma alhamdulillahi kamar yadda nake gani dukkanin abin da suke buƙata gashi na dai muna tare da shi insha Allah. To da Allah mu ci gaba da haƙuri, mu ba su haɗin kai, mu kammala wannan abin cikin nutsuwa da kwanciyar hankali insha Allah. So ba wani dogon magana zan ba, dalili ita yanzu Najeriya ko ina ya kai ga ɗaya ce, ba abin da ake ji daga talauci sai yunwa. Abin da jam'iyyar APC kenan ta kawo a Najeriya.
Shi ma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APM, Alhaji Umar Ahmad Aja, ƙarin bayani yake kan dalilan shigowarsa domin neman wannan kujera.
Na sa a raina cewa na fito wannan abun dan al'umma ne, kuma ita APM mun zaɓe ta ne domin jam'iyya ce wadda take sauraron al'umma, kuma jam'iyya ce wadda take ba wa dukkan wani ɗan ƙasa dama ya zo ya yi takara ba tare da duba abin da yake da shi ba, a'a, me zai kawo al'umma. To ina kiran mu, kada ku duba yawan mu, kada kuma ku duba cewa mu baƙin fuska ne. Allah ya san mu, kuma Allah ya san meye a zuciyarmu, kuma shi ne mamallakin mulki, domin shi ne ala kulli shayin, shi ne wanda yake ala kulli shayin qadir. Shi yasa a wata aya Allah yake cewa tabarakal lazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mulki a hannunsa yake. Mu shaida ne, muna ƙasar nan da wayenmu. Allah ya ɗauko wani mutum daga kurkuku yana jiran mutuwa a 1999 ya ba shi mulkin ƙasar nan, wanda duk wanda yake nan ya riga ya san shi.
Alhaji Umar Ahmad Aja kenan. Amuran dukkan abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basir Ibrahim Garu da injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani, sai Ji Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.